Kamar haka, don Allah ina so Sheikh ya mini cikakken bayani akan jihadi da ɗaukaka kalmar Allah. Wani mataki ake bi wajen wannan jihadin, kuma wane ne zai ba da umarni a fita a faɗa ma azzalumai da kafirai?
Wato shi jihadi kalma ce wadda aka ɗauko ta daga jihadu, wato daga wahala. Wato ana jihadi, jihadi na makami shine na ƙarshe. Jihadi na farko, ka gaya wa mutane gaskiya, su bar abin da suke yi su bi na Allah, su bar tsafi su bauta wa Allah, su bar abin da suke duk su bauta wa Allah da baki. Idan wannan ba zai ba, ka ƙara da kuɗi in kana da su. In wannan ba zai, in kana da wani alheri kai musu. Wannan duk jihadi ne. Ka buɗe makaranta kana karantarwa jihadi ne. Duk abin da ka sani wanda zai ɗauka musulunci jihadi ne. Amma jihadi na makami mai zubar da jini wa sai gwamnati. Wanda ba su da gwamnatin musulunci ba za su yi jihadi ba, sai dai in an far musu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.